والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala, wanda yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445. Kuma cikin yardar Allah mun haɗa wannan masallaci na Millata Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabaru a nan yankin Kawaji domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma ko fassararsa, wanda cikin yardar Allah muna nan a cikin surata Ali Imran. Kuma cikin yardar Allah za mu tashi a kan aya ta 15 daidai insha Allah. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum. Ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa musu bana ba ku labari da mafi alkhairi daga wancan abin da aka lissafa mana a baya, domin an lissafa mana a gidan duniya ko a rayuwa ta duniya an ƙawata wa mutum hubbu shahawat, wato soye-soye na sha'awoyi, wanda Allah ya ce minan nisa'i, na daga mata, wal banina, da yaya, wal qanatir al muqantara, da dukiya a tattarawa ko taskancewa, min zahabi, na daga azurfa a zinari, wal fidda, da azurfa, wal khayl al musawwama, da farda fardan dawakai, wal an'ami, da dabbobin gida, wal harth, da kayan amfanin gona wanda ake nomawa. To waɗannan da Allah ya lissafa ya ce zalika hayatud dunya, mata'ul hayatud dunya. Wannan gaba ɗaya jin daɗin rayuwar duniya ne. Kana so, ina so, kowa ma yana so. In dai ɗan adam ne, mutum ne, to kaga yana son ya aure, yana son ya aure ya haihu, yana son a ce ya samu ƴan kwabbai, ya dan sai wani shago can, ya sai wani fili can, ya gina gida can, kuma a cikin ɗan akawun ɗinsa akwai wasu kuɗaɗe. Kowane ɗan adam Allah ya sa masa wannan sha'awa na wannan abun, kuma a ce yana da garke na dabbobi daban-daban wanda za a hau ne, wasu su ne kamar motoci kenan, tunda wancan lokacin su ba mota. To amma dawakai da raƙuma su suke amfani da su su hau su domin zuwa inda suke so, da kuma ɗora musu kaya masu nauyi domin su je su kai musu inda suke buƙata. To waɗannan abubuwa ɗin da Allah ya lissafa sai ce jin daɗin rayuwar duniya ne, amma fa a wurin Allah inda hu husnul ma'ab, akwai abubuwan da yake makoma a wurin Allah mai kyau. Don haka Allah ya tanadi, kamar yadda muka faɗa jiya, na musamman dangane da rayuwar da za mu yi a lahira. Wannan abin da duk aka ji so mun taɓa ne, kuma ƙwaya ɗaya ne kaɗai daga cikin ni'ima 100 da Allah ya yi wa ɗan adam, amma sai ya sauko maka guda ɗaya duniya, a ciki kowa yake bindin-bindin ɗinsa, hatta kaza da take taka ɗanta da tausaya mata, duk a cikin wannan ƙwaya ɗayan ake yi.
Duk kuma wanda ya fi kowa kuɗi shi ma a cikin wannan ƙwaya ɗayan dai a cike ke wannan bindin-bindin ɗin, ya tara gidaje, ya tara shaguna, ya tara motoci, ya tara gidan mai, ya bubbuɗe akawun na gida da na waje. Duk wannan abin da ya tara gaba ɗaya mata'ul hayatid duniya ne, na rayuwar duniya ne, kuma a ƙwaya ɗaya yake. Allah ya riƙe guda 99 yana can. Kai ka san ko iya lissafin haka aka faɗa ma, ba a gaya maka ga bambance bambance ba, to kai ka san wanda ya je lahira ya shiga aljanna, ai shi zai more, shi zai ji daɗi. Amma gidan duniya ashe abin bai ta kara ya karya ba. Za mu zo magana da Allah yake cewa zawajin mutahhara. Za ga idan matan ne ma, jiya muke magana, matan duk da aka fi tunani yanzu nan wanda yake son ya yi aure dan Najeriya ne, sai ya ce bari ya tafi garin Buzaye, bari ya je Agadas ya kai yan mulamulai, saboda haka ya ɗauko ta saboda farinta, saboda janta, saboda gashinta, saboda hancinta, ko wannan duk shi ake duba a kalla. To amma ga aljanna can, tsarin da Allah ya yi wa wannan aljanna, matan da Allah ya tanada aljanna, gaba ɗaya duniya babu irinsu. Kaga in ka tsallake ma kace bari ka tsallake nan, bari ka tafi India, ko bari ka tafi wajen Larabawa, ko ma dai ina za ka je ka, duk sirantar hancinta, duk sirantar fuskarta, duk kwalakwalan idanunta, ko ma dai me kake sha'awa kake so, to ba ga soyayya ba sai ka je gidan aljanna, ba ga mata ba sai ka je aljanna, ba ka ga matar aure ba sai ka je aljanna tukunna. Dan sa'ad da ake yi shine ita ta nan ta gida ɗin ta Najeriya, ta unguwarku ko ta ƙauyenku da ka je ka auro, aka baka ladan noma ko ma meye. To ita kuma in ta bi Allah, ta yi maka biyayya, ta nemi aljanna, to za ta shiga aljanna kuma za a gyara ta, za a canja mata siffa bayan da ka santa a nan ba ne. Da baka ce, gajeriya ce, dunkulalliya ce, mummuna ce, ba ta da gashi, ko duk ta tara wannan. To sai an je lahira ita kuma sai a canja ta. Farko za ta dawo yarinya, duk tsufan da kuka yi ta a nan gidan duniya, to yanzu za ta dawo tana cikin budurci, dan shekara 33 za ta dawo. To haka za ku yi rayuwa, kuma ga ta kyakkyawa, kuma saboda ban Allah da ta yi, ita ce uwar gidan waɗancan da za ta je ta tara. Amma in kuma ta ƙi ta ba Allah a nan, ba ta yi maka biyayya ba, ta yi wuta, kai kuma Allah ya ajiye maka matanka suna nan, saboda haka za ka je kuma ka same su. Tun a yanzu ma idan ta duniya ta ɓata maka rai, to sai sun kora mata gargaɗi da wani ce wallahi a hirɗinki ki kiyaye ɓata masa rai. Idan kai ma kuma mai kula da zuwa masallaci ne, mai kula da karatun alkur'ani, mai kula da zumunci, mai kula da biyayya ga iyayenka, mai sanin darajar manya, mai taka tsantsan, mai kawaici, mai kunya, to kai kuma shikenan. To sai ta koro mata wani, ki kiyaye wannan abin da kike masa, ki daina bata masa rai. Har da ya tsino tsino za ta ciro, qatala killa, Allah ya tsine miki, Allah wadaranki. Shi mu muna nan muna Allah Allah ya kamo hanya ya taho wajen mu, kai kuma kana nan kana cewa kai kar ka tafi yanzu. Eh, tana can matar ka da aljanna su suna Allah Allah ka taho, muna Allah Allah ya kamo hanya ya taho wajen ki, kuma kina bata masa rai. To haka lamarin yake. To waɗannan abubuwan su ne Allah ya ce rayuwar duniya ne, amma a wajen Allah akwai makoma kyakkyawa. To shine sai Allah ya ce a faɗa mana, ba a ba mu labari min zalikum, daga mafi alkhairi, bi khairin min zalikum, daga mafi alkhairi daga waɗancan lissafin da aka yi, wanda nake so kake so kowa ma yake so. To ai lil ladina taqaw, duk wanda ya ji tsoron Allah, sharadi ka ji tsoron Allah. Shi yasa cikin Bakara da muka gama Allah ya gaya mana wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, mafificin guzuri shine guzurin tsoron Allah. Idan ka tashi zaka bar garin ku, duk garin da zaka tafi ba zaka so ka je ka zama almajiri kana roƙon mutane ba, sai ka nemi kuɗi, ka cika aljihunka da su, ka cika jakarka da kuɗi, akawun ɗinka, ɗan Mastercard ɗinka ko ma dai wani kati ne wanda idan ka tafi waje to ko da baka da kuɗi kana zira zaka ja kuɗi. Kaga ai zaka fi jin daɗin zaman da kai, kuma a hanya baka da matsalar komai. To wannan guzurin shi zai sa ba za ka takura ba, hankalinka ba zai tashi ba. To lahira ba za a tafi da kuɗi ba, ba dala, ba naira, ba riyal, ba euro, ba saifa, ba komai. Haka abin nan ɗinka, likafaninka ma ba aljihu, ƙwarai kuwa ba aljihu, haka kawai za a zarga maka nan naɗe.
To kawai sai a tura ka a cikin rami. Kaga za ka tashi lahira baka da ko sisi kenan. To da me za ka? Tsoron Allah. Yasa Allah ce lillazina taqaw, ga waɗanda suka ji tsoron Allah. Kun ga sharadi kenan, ka ji tsoron Allah inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. To jannatu, ga tanadin da Allah ya musu shine na samun aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna ta gudana ta ƙarƙashin su, ta jikin katanga ruwa na ta gudu, ta bishiyoyin da aka sassaka maka aka kewaye maka, musamman kana yawan yin lazimin la haula wala quwwata illa billah, to duk sai an maka shuka an kewaye maka gidan nan, ta yadda duk wanda ya doso sai gidan ya bai sha'awa saboda waɗannan korayen shuke-shuke da aka yi. Fulawoyi ne, bishiyoyi ne, tsirrai ne, za ka yi murna wannan gidanka ne aka kewaye maka su da wannan abun nan. To ruwan kuma tataccen ruwa Allah ya magana. Masal jannatin lati wa idal muttaqun, kwatankwacin misalin aljannar da Allah ya yi mana alkawari da ita, fiha a cikin ta anharu.
فيها أنهار
Sai Allah ya ce akwai ƙoramai. Wannan ƙoramar da yanzu aka yi magana ana, wace irin ƙorama? Min ma'in, na daga ruwa kuma ghaira asinin, ruwa ne wanda yake tataccen ruwa, ba zartsi, ba gurɓata, ba aliman a cikinsa, ruwa ne zallan ruwa gare-gare, ga daɗi, ga garɗi, ga duk abin da kake baka tsammani akwai shi a ciki. Aljanna tana da daɗi, kuma wallahi duk muna da gida aljanna, sai wanda ya fandare yake. Wanda ya shirka da Allah shine bai da gida aljanna. Amma kana mumini, kana musulmi, ka bi Allah, to kana da gida aljanna. Amma ka taho za ka mutu, sai kuma ka je kai tarayya da Allah, ka bi bokaye, ka bi kafirci, to lamari ya lalace. Kana ji kana gani wancan gida naka ya salwanta, sai kuma ina? Sai wuta. Allah ya tsare mu. Daddage, mu yi ƙoƙari, mu yi himma, mu cafki abin da muka cafka, musamman wannan wata. Wallahi kar mu yi wasa da shi, in ya gudu ya gudu kenan. To da haka akwai ƙoramu suna ta gudana fiha a ciki. Sannan kuma wa azwajin mutahhara, akwai tsarkakan mata da aka ce masu tsarki, ba sa haila, ba sa haihuwa, ba sa bayan gida, ba sa fitsari, ba sa kaki, ba sa tofar da yawo, ba sa tasono, ba sa majina. Kai ka san na daban ne waɗannan. Allah ya zaɓi waɗannan kawai tatattu malam na musamman, tsarkakan mata masu iya magana, masu gwalangwaso, masu iya tafiya, masu kauɗi, masu yanga. Ba dai su ne dai ake buri a gidan duniya ba? To ga lahira can, tanadi ne kan tanadi kawai Allah ya maka wannan fa sakamako ne za a yi maka saboda me? Baka yi wasa da sallah ba, baka yi wasa da azuminka ba, baka yi ta duddura ashar ba, baka kauce ma iyayenka ka kasa yi musu biyayya ba, baka daina zumunci ba, baka daina taimako ba, baka daina sadaka ba, ka kame mutuncinka, ba zina, ba luwaɗi, ba maɗigo, ba shan ƙwaya, ba shan giya, ba caca, ba yi da mutane, ba ƙarya, ba zambe. To fa dalilin da yasa kenan, tun da kai ƙoƙari ka kakkame, ka yi abin daidai wanda Allah baya so ka nisance shi, to Allah sai ya shirya maka wannan tagomashi. Za mu samu wannan alherin da Allah ya shirya mana. Akwai mata, wa ridwanu min Allah, bugu da ƙari kuma akwai yardar Ubangiji. Wannan wani abu ne fa na musamman da Allah ya tanada, saboda bayan an shiga gidan aljanna, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, to Allah zai ce da ahalin aljanna, ya kuma abota gidan aljanna, ya kuma za su amsa, ko in ce za mu amsa, labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu fi yadayka. Ai abu yana hannunka, komai duk wani alheri yana hannunka. To sai ya ce hal raditum, kun amince da abin da ne muku? Ce a wa malana la narda ya rab, ya za a yi a ce ba za mu yadda ba ya Ubangiji, wa qad ataitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, bayan ka ba mu abin da baka ba wani ɗaya daga cikin halittarka ba. Allah ka yi mana wannan tagomashin. To sai ya ce ala utikum afdalu min dhalik, an ba ku abin da yafi wannan. Kai ko za ka yi mamaki, yanzu Ubangiji banda wannan aljannar da wannan alatan da wannan matan da ka shirya mana, ga gidaje bene kan bene, Yanzu nan idan ka tafi ƙasashen waje, ko Saudiya ka je ko irin su Dubai da sauransu, sai ka ga wani benen da in ka ɗaga hular kan ba sa bola sai ka riko ta haka, saboda hawan ya yi yawa. Lifta ce kawai za ta sako da kai zirr, amma dai ka hauka ce mata takala ka tafi ba za ta yi ba, dan gajiya za ka yi. Amma kawai ka hau lifta shikenan, ka danna yanzu kana son underground ƙasa za ne, shikenan ka sa zero zirr, ko a hawa na 50 kake. To yanzu kawai shikenan, kawai sai dai ka ji kana tahowa, ta zo ta sauka ta buɗe ta kawo ka, ka fita. To dan Allah a gidan duniya ma aka yi ma lifta, ina kuma a lahira? Kila kana da gida mai hawa 100, kana da mai fiye da haka, duk gidajenka ne, kuma ko ina an shimfiɗe su, ba kai za ka shimfiɗe ba. Ba Ibrahim Tayo za ka je ka siyo kafet, ka je wani gallery, ka je ka ɗebo kujeru da gadaje. A'a, an gama shimfiɗa. Kawai fa yanzu kai rako ka za a yi ba, mala'iku ne kawai za su rako ka, kawai zai ce shi kenan, eh mala awwal shiga kawai. Allah kuwa kawai sai dai shiga ya tarar da matar da komai, malam an gyara ta, an yi komai, matar ma ba ɗaya ba. A nan ne watakila an ɗan ma azaba matar ka ɗaya ko to ai ba ni na faɗa ba, yawa ba na faɗa wa kar mai mata ɗaya ɗauka a abadan nan sa. To cewa aka yi mutum ne to a cikin kiyakiya bus, da ya zo soja ya tsaye da shi, ya toho ya wu ƙasa, ka ce mana za ka yi mana haka, za mu gana maka azabar da baka taɓa jinta a duniya ba. Ya ce haba yaro, ya ce har akwai wata azaba a duniya ko wani wulaƙancin da zan fuskanta wanda ban san shi ba. Sai wani sojan sai ya ce a yanzu babu bala'in da baka gani ba. Ya ce wallahi babu shi. Ya ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce shekara ta 40 da mata ɗaya. Kai kuwa ka san iya ne bala'i kenan ko? Amin. Ce shekara su 40 yana fama da wannan matar guda ɗaya, ka san shi ko ya gasu. Ai sai a hankali. Ƙwarai ku a ai daga sanda ta shekara 7 da kai da gidan da ƴan uwanka da abokanka da maƙotan, wallahi duk kayanta ne. Duk iko ya koma nata, sai yanda ta yi da kai, kuma kai ma sai dai kai haƙuri ka sallama. Dama Allah ce mu fara da biyu, masana wasu lasawar ba da haka kun samu kuɗi ku yi aure, ba zuga nake ba. Yawwa, Allah ya sa mu dace. To Allah ya tanadi ga can, in nan ka bari dai ka kozo da ɗayar ma to ka bari, in ka je can dai akwai wasu za ka yi, kuma in ka san dama za ka yi adalci ba, to Allah ya faɗa ya ce kar ka yi, kar ka yi, kar ka ɗauko kanka ka zo ka yi ta ƙona 'yar mutane, ka yi ta gasa kanka, saboda ka san da kake ba ta wahala ko ka mai da ita gefe, wannan kake so ba ka san wannan, to can kuma in ka je lahira a kai kuma za ka sha wahala. Kana tasowa ma duk ma za mu gane ka mu ce gashi nan mara adalci, saboda za ka taso ɓarin jikinka ɗaya a shanye, paralyze, haka za a ga ka taho. Duk wanda aka ga da wannan an gane shi, ya ajiye mata biyu ko sama da biyu baya adalci, ya fifita ɗaya akan ɗaya. To shi yasa a lahira sai an maka wannan dan kai ma ka ɗanɗana kuɗarka. Allah ya tsare mu. To shine za a tambaya ce ya ubangijin mu, har akwai wani abin da yake yafi wannan? Ya ce uhilla alaikum ridwani, na halatta muku samun yardata, wala asqada alaikum ba'dahu abadan, har abada ba zan yi fushi da ku ba. To wannan shine ƙarin ta gomashin da za mu samu. Mun shiga gidan aljanna, mu da Allah ya fushi da mu haihata haihata. Kuma ku duba wani irin jin daɗi, ka zo za ka shiga aljannar a tsaya tukunna, sai an ɗan maka wani operation tukunna da zare maka jin haushin kowa. Duk wani wanda ya ɓata maka rai a gidan duniya sai an zare maka haushinsa. Dan kar ka shiga gidan aljanna ka tuna rana kaza ai da aka yi bal ɗin Manchester da aka yi na waye ba sa ita ma da ta abin nan, ka san wannan nan fa ya dinga gaya mun magana ba, ranar ba mun bata da shi ba. To a aljanna ba a so ka tuno wannan, ka dan ji haushi ma sai ka tuna ka ce kai Musa bai da mutunci wallahi, ashe sai da ya bata mun rai. To ba a son wannan, sai a zare maka shine wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Duk wani gilli, wani kunci, wani bakin ciki, wani haushi da kake ji, sai Allah ya sa a zare maka shi, saboda kar ranka ya ɓaci a gidan aljanna. Aka shiga aljanna ba a ɓace rai, ba a fushi har abada, ga kuma yardar Allah ka samu. Dan Allah ina zaka ji daɗi fiye da wannan? To fa ba za ka samu ba wallahi tallahi sai ka yadda ka sallama duk wancan shirman, kana jin daɗin sabo, kana jin daɗin tabargaza, amma ka haƙura, ka haƙura, ka zo ka bi Allah, ka bi manzon Allah. In dai ka bi, To wallahi tsira ka ta zo. Kuma jin daɗi sai ka ji daɗi fiye da yadda ba ka tsammani. Za ka more, zan more, amma a gidan aljanna. Fa satazkuruna ma aqulu lakum. Da sannu wata ran sai kun tuna abin da nake faɗa muku. Wannan kalmar da aka yi, wallahi sai mutum ya tuna. Shi dama sai da aka gaya mana. To mu bi wannan alherin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar mana, insha Allah za mu samu wannan alherin mai yawa. To dan haka warduwanun min Allah, da kuma yarda daga Allah. Allah ce wallahu basirun bil ibad. Allah mai ganin bayansa ne duk abin da suke aikatawa. Dan haka in kayi daidai din, Allah ya sani, kuma sakamakon ka yana nan. Idan kuma ka saba masa, duk wannan kiran da rarrashin ka da wa'azantarwa da ake yi, a nema nasiha, amma ka ki yarda, ka ki karɓa, ka ki runguma, to shikenan. Allah ya ce a ƙyale ka, kar ma ta da hankali, a rabu da kai, za ka zo ya tanade ka, amma shakiran wa imma kafura. Ka ga dama gode wa Allah ka bi shi, in ka ga dama kai kafirci, kai abin da kake so. Allah ce inna a'tadna lil zalimin naran. Allah ce mun tanadi wuta ga azzalumai, su ne waɗanda suka yi kafirci suka ƙi yarda su bi, to mun musu tanadi. Dan haka bala'i yana ne yana jiran wanda ya kan gari, amma Allah ya damu ba ma daga ciki. Allah tsare mu, Allah ya kare mu. Na mu je gaba. Allah zai na.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Na dora. Sabiri.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Na.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Na.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo wato siffofi da tsari na waɗancan mutane da ake maganar masu tsoron Allah ne za su shiga gidan aljanna, domin kai ma ka gane su ka kuma makale tare da su, ka gane siffofinsu domin kai ma ka samu siffa irin tasu. Waɗanne mutane ne? Allazina su ne waɗanda ya ƙuluna suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, mu mun yi imani. Dama sharaɗin shiga aljanna ya zama na kana da imani. Abu na biyu, kai aikin arziki, kai aiki na kirki. Sai ce su ne masu cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, haƙiƙa mu mun yi imani, faghfir lana, sai kai mana gafara. Me za ka gafarta mana? Zunubana, laifuffukan mu, zunuban da muka yi. Sannan bugu da ƙari, wa qina azaban nar, Allah kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan shine fatan, wannan shine maganganun, wannan su ne abin da za mu ambata. To ya siffarsu take? Sai ya ce as-sabirina, su ne masu haƙuri. Shi kuma haƙuri guda uku ne: Asabar ala ta'atillah, Asabar ala maharimillah, Asabar ala aqdarillah. Kun gansu guda uku. Na farko, Asabar ala ta'atillah, yin haƙuri akan bin Allah. Yanzu waye ya ce mai azumin nan maka yadda maka ki ci maka ki sha?
Allah.
Ko Allah ne. Amma yanzu da wani ne ya ce kar ka yi, ai kaga in dai baya nan, ai za ka ɗan raba ka ɗan shan ruwa ko? Yawwa. Kuma da ba za ka ji daɗin kai masa biyayyar ba saboda nasa hakurin wani ƙato zai sa ni kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala ne sai ya ce mu bari, sai muka bari. Saboda me? Saboda tsoronsa da muke ji. Gashi za mu shiga ɗaki, za mu kulle kanmu a ɗaki, za mu shiga da lemon kwalba ɗaki, za mu shiga da na gwangwani cikin ɗaki. Za ka iya zuwa ka je ka zo da soyayyen wani abu, ka zo ka shige cikin ɗaki da shi, amma a tare da haka fa ba za ka ci ba, sai dai ka ce na ajiye sai an sha ruwa sai in sha. Wannan saboda me? Saboda tsoron Allah. Amma ba za ka ci ba, ga tare da cewa ka yadda kowa baya ganin ka in banda wanda ya saka. Shi ya sani idan ka ci ya san ka ci, In baka ci ba, ya san baka ci ba. To amma tsoron Allah ya sa ba. To wannan asabar ala ta'atillah, duk wannan biyayyar da Allah ya ce a yi, saboda haka sai kai yadda kana ta yi, ka kiyaye sallah, ka kiyaye azumi, ka samu kuɗi ka ce bari ka je ka yi aikin haji. Waɗannan abubuwan da muke ta gani, biyayya ga iyaye, sadar da zumunta, zama da kowa lafiya, ganin mutunci, ganin daraja, kyautatawa, to duk sai kai waɗannan, wannan aikin 'yan aljanna ne dama. To idan kai ka tsinana wa kanka alkhairi, ka taimaki kanka da kanka, to sai kuma as-sabr ala muharimillah, yin haƙuri akan abubuwan da Allah ya haramta. Ya haramta ma ƙarya, duk wanda yake jin daɗin ta karkai ƙarya, damfara duk da take da daɗi karkai, shan ƙwaya ko shan giya, duk daɗin abin da kake jin za a samu a ciki, to sai ka ƙi sha. Saboda me? Saboda tsoronka da Allah. To don haka nan ma sai kai haƙuri, sai ka daure. Don duk wanda ya sha giyar duniya yana tambele, mudminul khamr, mai dawwama a cikin maye, kullum bai da aiki sai shaye-shaye, to Allah ya haramta masa giyar aljanna. Mu muka je can akwai gidan giya, kuma za mu gidan giya, kuma za mu sha giya, yawwa, amma haba a duniya ba. Yawwa, wannan tana da ɗoyi, tana da wari, tana sa tambele, tana sa hauka, tana sa ka gaida tunkiya a hanya. Eh, ka ɗauka cewa mutum ne, ta sa ka yi sallama da bango, duk tana sa wannan, ga wari, ga ɗoyi, ga amai. Amma ta lahira akwai zaƙi, akwai ƙanshi, akwai daɗi. Allah ya khitamuhu misk. Shi yasa ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ƙarshen kofin da zaka zuƙa ƙanshin almiski yake. Ce dan haka a cikin wannan ina masu gasa, zo abokinka ya dage yana zuwa masallaci, yana zuwa tafsiri, makare masa, ka zo ku buga gasa da shi, ce wani fa so yake ya gude banni ba, tunda so yake wallahi ya gude banni kawai dan koshi wallahi ai. Kar kai ta waɗancan da aka ba da labari. Na ce muku labari ne, ina jin na taɓa faɗa mana a cikin karatu, wanda aka ce ga sunan masu kaki ne suka tafi, sai suka je sai suka yi haɗarin mota. Haɗarin mota, su kuma sun kalli kansu duk 'yan harkalla da cuwa-cuwa ne, sun daɗe suna ta abin da suke ba daidai ba. Da aka yi haɗarin mota shine ɗayan za a ɗaura sa, sai buɗe baki ya ce la ilaha, sai wani can ya rufe bakin ya ce wallahi baka isa ba. Wai kare cika da imani jawa shi kana mai kakin, sannan a ce wani za ka cika da imani, ya ce wallahi ba za ka cika da imani ba. Kun ga wannan ai mugunta ce, mugunta ai sai ai haƙuri a bar shi ya cika da. Eh, tunda duk wanda ya cika da wannan kalmar, wannan Allah ce ba zai shiga, wai zai shiga aljanna, dan aljanna ne shi. Man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, saboda haka zai shiga aljanna. To irin wannan abubuwa na haramun haramun haramun, to mutum ya kiyaye ya rabu da haramun, yayi haƙuri. Sannan sai asabaru ala aqdarillah, haƙuri akan kaddara Ubangiji da yake kaddara maka. To dan kayi gobara, shi Allah ne ya kaddara mu. Dan kai hasara a cikin kasuwancinka, Allah ne ya kaddara, ka yi haƙuri. Ka auro mace sai ga abubuwa suna ta faruwa da kai marasa daɗi, kar ka ɗora mata laifi, dan sai ya ce farar kafa ce da ita. Na ruwanka da farar kafa ta? To da mai bakar kafa kake so ka aura? Ba ta da farar kafa ta, ita ma ba ta san za ta auro ka ba, da haka kuma ba a jikinta ba ne. Sai ya ce wai a duba ya gani, wai arzikinsa can ba arzikinsa ba ce ma, kar ya ce zai aure ta. Kai wa gaya maka wani ya san gaibu? Ai haka za ka yi alkafura kawai, tunda dai ka duba ka gani in dai halayyarta da addininta lafiya lau, to ka aure ta. Ko ya take, in Allah ya taimake ka sai ga ta zame maka alkhairi. Kuma wani abin kamar yadda Allah ya faɗa ya kana kinsa kuma sai ya zama maka alheri, wani abin kana son sa kuma ya zama maka sharri. Allah ya sani amma kai baka sani ba. To waɗannan su ne haƙuri, as-sabirina masu haƙuri, sannan wasadiqina masu gaskiya a maganar su, a ayyukansu, a dukkanin abubuwan su zaka tarar masu gaskiya ne. Inna Allaha ma'as sadiqin, Allah ko yana tare da waɗanda yake masu gaskiya ne. Wal qanitina masu dagewa wajen ibada, ba sanya ba daga kafa. Wal munfiqina masu ɗaukan dukiyarsu suna ciyarwa, ba sa cewa sai suna da kuɗi mai yawa. Yanzu a azumin nan ka ba wani fiye wata ƙwaya ɗaya, wani ka bashi dabino ƙwaya ɗaya, wani kana da taliyar da zaka iya saya a kanti ka ce ungo a je gida a dafa, ko gidan marayu ka aika musu ka ce da Allah su dafa. To wannan ka ci da su.
To irin waɗannan fa su ne wanda ake gadar musu da waccan aljanna da ake magana. Su ne wal munfiqina, masu ciyarwa, wal mustaghfirina bil ashar, masu tayi suna ta istighfari lokacin sahur. Shine irin yanzu, shi yasa ake cewa akwai alheri cikin sahur. Tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Manzo Allah ya ce ku dinga sahur saboda a cikin sahur akwai albarka. Wannan lokacin ba wai abin da ma za ka ci kadai din ba da manzo Allah ya magana a kansa, ka sa wani abu a bakin ka saboda ka samu ƙarfin jiki, ka samu albarkar. To hatta wannan lokacin istighfari daidai wannan lokacin yana taimakon ka. Shine wal mustaghfirina bil ashar, masu yin istighfari a daidai wannan lokaci na sahur, alfijir bai keto ba. To kar ka zauna gom kawai, ko kuma a'a kawai ka ci kayi tatil kawai ka zauna kai shiru. A'a, ka dinga astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Idan sayyid al-istighfar, allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Kai ta yin wannan, za ka yi mamaki. Ai istighfari na kawo kuɗi. In kana son kuɗi, in ka fita kasuwa ta buɗe, to kai ta istighfari. Kana shan wahala a rayuwa, kai ta istighfari. Kana son yaya, kai ta istighfari. Kana fama da wani damuwa ko bakin ciki, kai ta istighfari. Duk magani ce. Amma ga magani a gonar yaro, sai dai sakaci, ba rashin sani ba, ya sani amma kuma ba zai ba. To mu dage, wannan lokaci ne lokaci muhimmin lokaci da ake son mutum ya ribace shi na yawaita wannan istighfari a wannan lokacin. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce a abin nan faghfir lana du'a wannan asabirina wa sadiqina wa qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. To shahida Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya shaida annahu la ilaha illa hu, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi shi kadai. Wannan kadai ta Ubangiji ne, la mabudu bi haqqin fil ardi wala fis sama illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu abin bautawa da gaskiya a cikin ƙasa ne ko a cikin sama, to face sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ake bautawa. La ilaha illahu, babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wal mala'ikatu, haka su ma mala'iku gaba ɗaya sun shaida, wanda gashi na an suna ta yi mana hidima, suna yi mana aiki, suna ta kula da mu, suna ɗaukar rahotannin irin abubuwan da muke aikata na alheri, haka nan kuma abubuwan da muke wanda yake ba daidai ba shi ma suna nan suna ta hidima. To haka wa ulil ilmi, haka ma abota ilimi sun samu fifiko, shi yasa aka ce yayi ilimi. Wani aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun al khamisa fatahduka. Ka zamanto mai ilimi aw muta'alliman, ko dai kana da shi, ko kana koyo, ko kana ji, ko kana so, to kar ka kuskura ka zama na biyar. Wannan halaka zaka halaka. Shi yasa kar ai wasa da zuwa ilimi. Shi yasa halartar tafsirin yake da alkhairi, saboda yanzu a cikin Ramadana kana zuwa kana ta samun karatu, kana ta samun shiriya, kana ta samun gyara. Allah fa ake gaya maka, manzon nan fa masoyinka shi ake ambata maka, kake ta jin halayya da ɗabi'a, kuma shi ya riga ya wafati ya yi gaba, kuma kai kake son ka je ka sadu da shi. A nan baka haɗu da shi ba, amma fa ya jinjina mana, mu da ba mu gan shi ba, ba mu gan shi ba, amma ya jinjina mana. Saboda haka muke da buri, muke da fatan mu je Allah ya haɗa mu tare da shi, ya tashe mu tare da shi, mu yi maƙwabtaka tare da shi, mu zauna wuri ɗaya tare da shi. Cikin sahabbansa ai akwai wanda ya nemi ya Rasulullahi, ya shiga damuwa, ya shigo ransa a ɓaci. Manzo Allah ya kalle shi ya ce, wani me yake damunka? Ya ce rayuwa ce ko kuma menene? Ya ce a shi ya Rasulullahi, ya ce abin da yake damuna shine yanzu shi kenan idan ka shiga aljanna mun rabu kenan. Wannan shi yake damunsa. Shi fa ya more fa a gidan duniyan ba fa sun zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya imani da shi. Saboda babu hadari a ce kai zamani da Annabi kuma baka yi imani da Annabi ba, baka cikin sahabbai. Yace wannan abin shi yake damuna saboda na san cewa ku kuna can kuna kololi ma'an nabiyina, kuna can kuna tare da annabawa, ƴan uwanka tare da can da su, ya Allah, ya wannan ya Rasulullah. To wannan abin shi yake bakanta mu. Sai ce ar-rajulu ma man ahabba yawm al-qiyamah, ai mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Saboda haka ga abin da nake son dora ka a kai, tunda kana son zama tare da ni, ka makaucike ni a ranar alkiyama.
To taimaka min da yawaita sujjada kai kuma. Kar kai wasa da nafilar rana. Akwai wasu rakawoyi guda 12 da manzo Allah ya nuna su, su ne sunanin rawati. Kar kai wasa da su in kana son ka zama tun makocin annabi. Kuma in kana son ai ta dambara maka estate estate, ai ta ma gida a aljanna, to kar kai wasa da wannan raka'a 12 kullum. Da asuba, raka'atan alfajr. An kira sallar asuba, alfajr ya keto, to kai raka'a biyu. Wannan raka'a biyu sai da Nana Aisha ta ce ta fi duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya. In dai har kana yin ta, wallahi kaf duniya ta fi duniyar gaba ɗaya. Da kayan alatan cikin duniyar duk ka tsara kowa idan kana kiyaye ta. Sannan aka kira sallar azahar, azahar ta shiga, to kai raka'a huɗu, biyu kai sallama, biyu kai sallama. Tafi masallaci, ai sallah da kai ana idarwa, ko dai a masallacin ko ka koma gida, sai ka sake raka'a biyu bayan azahar. Guda nawa kenan? Guda takwas. Haka ne? Eh, takwas kenan. Tunda ka yi biyu da asuba, ka yi huɗu kafin azahar, ka yi biyu bayan azahar, ba takwas ba? To sai kuma bayan sallar magariba. Aka yi da magariba, tashi kai raka'a biyu. Guda nawa? Guda 10. To sai bayan sallar isha. Idan aka yi isha kai guda biyu. Guda nawa kenan? Guda 12. Duk wanda ya kiyaye wannan 12n, kana gama za a gina ma gida aljanna. Kana gamawa. To yanzu dan Allah ka shekara ɗaya baka tsallake ba, gidajenka guda nawa? Estate ɗinka guda nawa? Yanzu mutum yana da estate a Abuja, sai ka ji ya zo nan yana kawai ai mu mun haye. Allah ko ya wuce wurin. To kai kuma yanzu aka ce aljanna kana da estate estate, ya kake tsammani? Kuma za ka je kai maƙwabtaka da manzon Allah. Saboda wannan ne yawaita sujjada ɗin. To mu dage, mu yi ƙoƙari insha Allah duk muna ciki da izinin Allah. Eh, Allah ya datar da mu. To ma'abota ilimi, ka dage ka koyi ilimi. Yanzu ka koyi zaman tafsiri, to bayan Ramadan to kar ka yanke wa kanka. Yi ƙoƙari je makaranta, inda ka ji ana karatu je ka makale. Lallai karatu yana gyara mutane. Karatu yana ɗabi'antar da mutane akan kyakkyawar ɗabi'a. Kuma har mala'iku suka zo karɓar ka, tunda kai ma'abocin ilimi ne, to fa kana da wannan daraja. Sannan kuma tururuwar fa da take cikin gidanta, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yanzu ka fito daga gida ka taka ka ce kai wajen neman ilimi za ka, kawai a wannan takawar da kake, tururuwar da take gidanka wata ke roƙa maka fa Allah gafara, Allah kai mar gafara, ga ya canza shi neman karatu. Kifi da yake cikin ruwa ya san ka taho, zai roƙa maka Allah gafara. Sannan da zaka taho sai da aka haɗa ka da mala'iku suka yi ma rakiya, kai ne ba gane ba, kuma kai ne baka sani ba. Yanda zaka taho tafsirin nan, akwai mala'iku yanda ake wa sarki a riƙe masa lema ko a taho da shi, kai ma sai da aka yi maka wannan rumfar, yanzu aka rako ka ka zo ka shigo inda za ka yi karatu. To alherin da Allah ya tsara mana suna da yawa. Mu ne muke ta wofantarwa, muke ta gudu, ba ma so, muke janyewa. To ko bayan Ramadan, to ka ɗau wannan ɗabi'a ta zama jikinka. Samu ɗan littafin ka ɗan ƙarami, littafin ahalari ne, wanne ne, ka kama hanya. Samu wani malami ka ce zan dinga zuwa malam, dinga ɗan karatu. Shikenan, a hankali ana ɗan sai a fara yin uban, ba shikenan ba? To ka haye, ka haye duk abin da zaka ba za ka yi cikin jahilci ba. Kuma duk lokacin da ka fita daga cikin jahilci, wallahi sai an kiyaye ka, saboda ba za a layance maka ba. Duk ta inda aka kullo, kar kake kallon mutum, in addini ne, in mu'amala ne, in kasuwar ce, in menene, wallahi idan ka yana buɗe. To kaga lafiya lau kake kenan. To amma idan ka zama to ka jahilci abubuwa, ka zama kidahumi, to sai a cuce ka ma baka san an cuce ka ba. Sai ka je ka nutsu daga baya tukunna, bayan an gudu an barka. Ce a ashe mugun nufin kenan? Ce rashin sani. Ce dama an ce jahilci ya fi hauka ciwo. To kuwa ja maka? Kai ka ki zuwa neman ilimi. To da haka kashi yasa ka samu wannan. To haka ma abota ilimi su ma sun shaida qa'iman bil qist, suna masu tsayuwa da gaskiya da adalci. La ilaha illa hu, babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-aziz mabuwayi ne, al-hakim kuma Allah nan mai hikima ne. Na mu je gaba.
إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah ya ce inna dina, lallai haƙiƙa addini, inda Allah, a wurin Allah, al-islam shine musulunci. Kar ka bi wani abu daban na addini idan ba musulunci ba. Duk annabawan da Allah ya turo gaba ɗaya, duk saƙonsu guda ɗaya ne. Ani abudullaha wajtanibu tagut. Ku bauta wa Allah, ku nisanci bautar ɗagutu. Ba ko ba gumaka, ba ko ba biyo shaiɗan. Ko mutum ne ko malamanka ne ya ce ka bauta masa, za ka ce a daga ta malam, ai Allah kada yake bautawa. Annabi ma bai ce a bauta masa ba, biyayya Allah ya ce ai masa. To amma Allah shi kadai shi za ka kadaita, shi ne abun bauta. Amma annabi Isa ma da suka ɗauka suka ce dan Allah ne, ko suka ce Allah ne, wal iyazu billah, to ba gaskiya suka faɗa ba. Dukkan nazarin aikin Allah ne da Allah ya aiko su suka zo, to kuma saƙon da suka yi sar kenan, kuma abin da suka yi kenan akan musulunci suka tafi. Su ne suka bi suka caccanja su 'yan karambani da kankamba, sai suka bi suka caccanja abubuwan da aka nuna cewar ga abin da za a yi, saboda haka ba su yarda sun yi abin da ya kamata ba. To inna dina, lalle addini, inda Allah, a wajen Allah, al-islam shine wannan addinin musulunci. Kuma a cikin suratul ma'ida abin da Allah ya gaya mana kenan, wa raditu lakum al-islam dinan, ko na yardar muku addinin musulunci kadai shine addini. Da haka kar kai wani addini in ba addinin nan musulunci ba. Kar a haska maka wani abu daban in ba addinin Allah ba. Kai bara'a da wannan, ka tsangwame shi, ka kishi. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
فلا يقبل
Kana bin wani addinin ba addinin Allah ba, to ka tafka hasara. A ranar lahira zaka zama to hasara, hasara. To hasara ko a gidan duniya ba ta da daɗi. Kai ne ka ci ko aljihunka da kuɗi, ka sha kwana suka zube, ka dawo ka rasa su. Da Allah ya ranar wurin da za ka yi wannan ranar? Kuma ka kaddara yanzu iya abin da kake mallaka kenan su kenan, ba kuma hanyar da za ka je ka samu wasu. Yanzu kai wannan hasara, ka san wani yin hasara har zazzaɓi bai ke ba. Allah kuwa wallahi sai ya zazzaɓi. Ni na san wani abokinmu da idan bai da kuɗi, wallahi ranar faɗa yake da kowa ma, kowa ma. Ni ne Allah ya taimake ni sai Allah ya hore mun shi. Da ya zo ko yana ɗaki a rufe, idan na zo za a ce a buɗe. To ni ma kuma na san sa'a ne, wataƙila kuma zikirin Allah ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, ai ba yana ba ko da kaina nake ba. Kar kai wasa da azkar, azkaru sabah wal masa, kar kai wasa da su, saboda wannan shine zaman ka lafiya. Kullum garin Allah ya waye aka yi sallar asuba, ka zauna kai ta zikirin Allah, kai ta ambatan Allah. Haka bayan la'asar zuwa magariba, dan ma kai maza maza ka tare shedanin da za su shigo, to sai ka zauna lafiya, ba wanda ya isa ya cin maka. Manzo Allah haka yake yi. Wani shedani ko na mutum ko shedanin aljani, wallahi sai ka zama to kana yana da shakkar ka, saboda duk fitinarsa, to Allah ne kai ya tsaya maka. Idan Allah ya tsaya maka, kafi ƙarfin kowa ai. Idan shedan ka kama iska ce, shi idan ya ga za a wahala guduwa yake. To Allah ne kuma zai gudu? Ko kun san Allah ba zai gudu ba ko? Yawwa, saboda duk wanda aka koro ma ina za shi? Ai bai da mafaka sai wajen Allah. To kai yanzu sai Allah ya ce yana tare da kai, kuma kai dace, kai sa'a, a ce ka zama waliyan Allah, ka zama masoyan Allah. A zo kuma za a yi rigima da kai, waye sai rigima da kai? Duk wanda ya nemi rigima da kai, wallahi sai ka kai shi kasa, saboda rigima zai da Allah. Mutane ne ba sa gane shi yasa ko rigima za ka yi da mutane, in ka lura ya fi ka gaskiya, ka haƙura ka janye, saboda shi Allah yana tare da mai gaskiya. Da ka lura kai ka san ya fi ka gaskiya, to wallahi janye, saboda wallahi ko a kotu ne idan kai galaba ma a kansa, na rantse maka da Allah ka jira wannan abin sai Allah ya bi masa haƙi. Manzo Allah da kansa ya ce ittaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, saboda babu shamaki tsakanin wannan addu'ar da Allah. Kana ce Allah ya isa, kana ce ban yafe ba, kace Allah ya saka maka, wallahi cewa la ansurannahu walau ba'da hin, wallahi sai na taimake shi ko bayan wani lokaci ne. In yanzu kai kana ganin a'a ai ba mun komai ba ne, na ci banza, A baka ci banza ba wallahi. Kana zaune wata rana sai ka tuno ka ce a'a, ashe haka abin yake? Ce na yadda. Akwai bawan Allah da ya dinga rashin lafiya. Ya ta rashin lafiya tsawon lokaci. Sun yi ta masa magani, asibitin gari, asibitin waje, duk sai da aka kai shi. Tsawon lokaci aka gama lalube-laluben duk abin da za a yi. Amma ran nan sai wani abokinsa ya zo duba shi. Ya ce wani jikin nan naka ya matsa. Ya ce ba za ka yi tunani ba ko akwai matsala tsakaninka da wani da kuka taɓa samun wani saɓani haka, ko haƙƙinsa ko wani abu, a je a nemi afuwarsa. Ya ce tabbas shi zai iya tunawa akwai wanda suka taɓa samun matsala ya masa Allah ya isa. Sai Allah ya saka masa. Ya ce to tashi mutum. Aka kawo mota, kwasarsa ake ba. Suka yi kici-kici suka danna shi a cikin mota, ti aka tafi da shi. Ka je aka tsaya ƙofar gidan mutumin, ya gane gidan, ya ce ga gidan. Aka shiga aka yi sallama da bawan Allah da ya fito. Da ya fito shi da ya ce masa a da Allah ga wannan a mota yake son zai magana da kai, bai san waye ba. Ya rabo ya zo sai da ya gan shi da ƙyar ya gane shi. Ce a wane kai ne haka? Tausayinsa ya kama shi, ya tausaya masa sosai. Ce wallahi ni ne. Ya ce ka san za ka iya tunawa wata rana ga kaza ga kaza ga kaza da ya faru? Ya ce haka ne. Ya ce kuma ga har kai Allah ya isa. Shi haka ne. Ya ce don girman Allah zuwa ne ka yafe mu. Ya ce a wani wallahi na yafe maka. Ce na yafe ma. Saboda ya ji tausayinsa irin yanayin da ya gan shi. Wallahi masu ba da labarin suka ce tun daga ne ya fara samun lafiya, sai gashi yana tafiya da kafarsa kuma. To ai haƙƙin wani bala'i ne. Ka kiyaye wanda zai ce Allah ya isa. Kai kana ganin kun cuce shi, kun murɗe shi, kun kwaci wayarsa, ko an ɗauke, an ce akwai masu sayan SIM card. Su ƙwararru ne wannan, sun san yadda in kana da account to shi kawai SIM card zai saya kawai duk ya yashe ka lokaci ɗaya, ya tafi yana murna ya samu kuɗi. Bayan Allah da kansa ya ce kar ku ci dukiyoyin mutane bil batil, ko ta hanyar Allah ya isa, ta hanyar da ransu baya so. To sai ka je kai sai kai wannan, sai ce ya ci bilis. Ina za ka ci bilis? Allah sai dai ya ce ya yafe shi kenan. Amma za ka yi ta cututtuka, za ka yi ta haɗuwa da hasara, za ka yi ta ɓacin rai, tsoro zai ta kama ka da firgici, kuma sannan wanda bai isa ba shi zai wulaƙanta ka, wanda bai isa ba. To wannan duk fasa kayyar ce da Allah zai masa, kuma ana nan wannan abin sai ya faru. To kun ga mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu kiyaye Allah. Allah ba wasa ba ne. To don haka addini a wajen Allah ina ne wurin?
وما اختلف الذين
Wa maktalafa alladhi nan ne ko? Wa maktalafa alladhina utul kitaba, amma waɗanda aka ba wa littafi ba su yi saɓani ba illa min ba'd ma ja'atuhumul ilmu bagayan bainahum, sai bayan da ilimi ya zo musu, ma'ana da gaskiya ta bayyana gare su, aka ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallam fa shine manzon Allah. To a nan ne fa saɓani ya zo, a'a ya za a ce musu haka? To kuma sun yi haka ne sai Allah ya ce bagaya kawai dan zalunci, hasada ce, hasada ce kawai tsakaninsu. Dan me za a ce Annabi Muhammadu shine manzon Allah? Dan me yasa ba a cikin kabilarsu ba? Dan me yasa ba a cikin mutanensu ba? Su waɗannan Isra'ilawa ko kuma waɗanda ba Laraba ba, saboda haka suna ganin dan me kuma Laraba amma ba cikin kabilarsu ba. Babu wanda a cikinsu bai yarda da nagarta da ingancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tun yana yaro. Kun ga sun ce yana da alƙawari, yana da gaskiya, yana da amana. Abinka ba za ka ɗauko yana yaro ka zo ka ce da shi ajiye mun kai, kuma ya karɓa ya ajiye, ka zo karɓa kuma a ɗauko maka abin nan yadda yake. A ji daɗi in yi alƙawari ba zai saba ba, maganar gaskiya dama a kanta yake. Amma ana ce an ba shi annabta, to kuma sai rigima, sai hasada ta shiga. Ya za a ce shi ne annabinmu, a rasa wanda za a aiko mana? Sai suka ce sai makareci, wal iyazu billah. A sannan ne suka san makareci ne shi kuma sannan sai a rasa wanda za a turo mana sai wanda zai zo ya dinga mana tatsuniya. Wasu suka ce ai boka ne ba, wasu suka ce sihiri yake. Duk munanan kalmomi wanda bai kamata a gaya mutumin arziki ba, duk sai da suka gaya masa. To wannan kuma kalubalen mai wa'azi ne. Duk wanda zai zo ya wa'azantar to sai ya ci karo da irin waɗannan abubuwa. Ba abin da ba za a faɗa a kanka ba, Za a ce kaza ne kai, ai kaza ne kai, ai kaza ne kai. To wannan duk ana yi saboda me? Tamkar mutumin da ya ɗauko ya sako fararen kaya ne, saboda haka zai je wajen wani wuri mai muhimmanci zai kai saƙo. To kawai sai wani ya ɗauko dutse sai ya wurgo cikin kwata, kai kuma za ka wuce da fararen kayanka. Wannan dutsen yana faɗawa sai fantsalan maka a jiki. Yanzu shi fancale maka. Yanzu me yake buƙata? Me bukatarsa?
Ya ɓata ka.
Eh?
Ya ɓata ka.
To a'a, da ya ɓata kan ai akwai manufarsa. Baya son kai saƙon da ya ai. Ai yanzu dole ne ɗayan biyu, in ma za ka kai sai ka ɓata lokaci, ko ma ka sake kaya, ko kuma ka tsaya wankewa, to saƙon dai ba zai je ba, an lalata saƙon. Shi ai manufarsa kenan, ya ɓata wannan abin da kake so za ka yi. To kai a matsayinka na mai da'awa, kaga yanzu kai da za ka kai saƙon, daga cikin burinsa ka tsaya ku yi rigima. In ka tsaya faɗa yanzu ba shi kenan ba, ai kaga saƙon da ya lalace ne ko? To kawai iya abin da za ka yi shine mai yanzu sai ka yi haƙuri. In ya sa aka kalle shi kawai kada ka kai tafiyarka, ba sai an wanke ba, ba sai an koma gida an canja ba, je ka kai saƙon. Ransa ya ɓaci ko bai ɓaci ba, to ka gama da shi. To haka annabawa suke, aka yi ta masa, aka yi taimar, aka yi taimar, ya ta shanyewa, kuma ya haƙuri. Saƙon ya je ko bai je ba? Mu shaida ne ko ba shaida ba ne? Mu shaida ne, mun tabbatar da ya isar da manzancin, amma wallahi sai da ya haƙuri. Ku duba ran da aka fasa masa goshi, ku duba ran da aka karya masa haƙorinsa sallallahu alaihi wasallam, jini ya wanke masa fuskarsa. Amma ga mala'ikan da ke lura da duwar watsu ya zo ya ce me kake so a yi musu? Kaga idan ruwan duwatsu za a yi musu yanzu a yi su ta kare. Ya ce ba na buƙatar wannan. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da mutane na, ban sani ba ne, ba su gane ni annabi ba ne, shi yasa. Amma mu da ba mu zamani da shi ba yanzu muka ce me, mun yi imani da shi, mun yarda da shi, shine mafi tsarkin al'umma, shine lamba ɗaya mai daraja ta ɗaya a wajen Allah, ba wanda Allah yake so fiye da shi. Mu ma ko muna son sa, kuma imaninka da nawa da nata da nasa wallahi ba za su ci gaba har sai ka so shi fiye da yadda kake son babanka, sai ka so shi fiye da yadda kake son babanka, sai ka so shi fiye da yadda kake jin ɗanka a ranka. To sannan imaninka zai cika. An baka da sauran aiki. Don haka muna ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ƙaunarsa ta zamanto akan wannan cikakkiyar yi masa biyayya, ba da baki kawai ba ta faɗa ni na san manzon Allah, Allah ka haɗa mu da manzon Allah, Allah kaza kaza manzon Allah. Amma kuma manzon Allah ya da an kira sallah zai tafi sallah, kai kuma ka ce ba yanzu ba, ko ka ce za ka haɗa azahar da la'asar ko magariba da isha. Ina san annaba nan? Kaga ba. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah kuma ya datar da mu. To dan haka ba su saɓani ba sai dan da gaskiya ta tabbata, to sai suka samu saɓani a tsakaninsu. To sai Allah ya ce wa man yakfur bi ayatin lahi, duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah bayan ga ayoyi sun tabbatar a cikin littattafansu ma na Linjila da Zabura duk gaba ɗaya da Attaura, an tabbatar musu da wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan zuwa. Amma da ya zo sai suka dinga ɓaɓɓoye wannan bayanin saboda kada a gane, dan su ba su yadda ba sa so. To wannan duk wanda ya kafirce da wannan, fa inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Da haka Allah zai kowa hisabi, wanda ya da kyau zai ga da kyau, wanda ya mara kyau shi ma kuma zai ga mara kyau. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya tabbatar da mu akan abin da yake daidai. Lokaci ya za mu kwana a nan. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma ina roƙon Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa aljanna muna tare da ita da izinin Allah. Shugabanninmu Allah ka riko da hannayensu zuwa ga abin da yake na alkhairi, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ƙara inganta lafiyar mu, Allah ka rufa mana asiri, duk mai buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa, wanda duk yake da wata damuwa Allah ka yi masa maganin damuwarsa. Allah ka tabbatar da mu akan alkhairi, ka shirya da yayanmu, ka shirya da matasanmu, ka duba Kano da al'ummar Kano, wannan zafin rana da zafin aljihu da Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka sa muna da rabo duniya da lahira, ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa lahira.
Masu taimakon marayu, Allah ka taimaka musu. Masu taimakon masallacin, Allah ka taimaka musu. Masu sa taimakon su cikin wannan harkar tafsirin, Allah duk ka taimake su baki ɗaya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.